Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina miƙa godiya ta ga duk al'umma da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi, kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin Musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba, ga ta nan akan, ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
Iyayenmu suna ƙoƙari, sun yi ƙoƙarin mu zanto mutanen kirki. Allah ka rufa musu asiri duniya da lahira. Ni da na zauna gaban ku, abin da zan faɗa ga baki ɗayansa, ina roƙon Allah kuma ku taya ni addu'a, Allah ya hana shaitan zama a zuciyata da tunanina. Duk abin da zan faɗa, Allah ka bani ikon faɗin abin da Allah yake so. Abin da nake so in takaita daidai da lokacin sallah shine, wato Imamu Qatada ya ce lokacin da Allah ya halicci mala'iku, dan an halicce su kafin a yi mutane, kafin Allah ya halicci dabbobi, kafin ya wasu halittu, to Allah ya halicci mala'iku. A tsarin da Allah ya ɗauka na halittar mala'ika kaf, Allah bai ba su sha'awa ko ƙwaya ɗaya ba, zallan hankali ya ba mala'iku. Shi yasa ka ji Qur'ani na cewa la ya'suna Allah ma amarahu wa yaf'aluna ma yu'maruna. Ba sa saba wa Allah. Yanzu ɗauki Israfil cikin mala'ika wanda Allah ya ba busa ƙahon tashin kiyama. Ba wanda yake da wata kalanda ko wata calculator da zai iya danna shekarun da yake riƙe da ƙahon tashin kiyama. Amma da yake Allah ya ba shi zallan hankali ne, babu sha'awa, kaga mala'iku ba sa buƙatar riga. Balantana a rigima tsakanin mai sai da yadi ko tela. Mala'iku ba sa buƙatar aure, balantana a samu adawa irin wacce ake samu. Kasan akwai wuraren da in ladan ya saki mata liman ya aura, ko ya ce a daidaita sahu, za ga yana hararar shi can an daidaita sahu ba kuke ɓatawa ba. Mala'ika baya neman abinci, baya neman ruwa. Allah ya hana shi ya bacci, saboda a tsarin da Ubangiji ya aje shi aiki yake yi. To Allah mai girma da ɗaukaka sai ya halicci mala'iku, ya sanya musu zallan hankali, shi yasa ba sa saba ma Allah abin da ya ba su umarni. Imamu Qatada ya ce lokacin da Allah ya nufi ya halicci dabbobi, sai ya ba su sha'awa zalla, bai ba su hankali ba. Shi yasa duk makarantun da suke Kano, ka yi gabas da Kano har sai ka haɗa da Maiduguri, ka yi yamma da Kano har sai ka haɗa da Kamba, ka yi kudanci nan sai ka haɗa da duk abin da ya shafi Lagos ko ina ne, ka fita Najeriya ka tafi duk duniya, ba ka ganin makaranta ta dabbobi saboda Allah bai ba su hankali ba. Ba za ka taɓa ganin signboard an ce ga Government Secondary School ta tumakai ba. Ko ka taɓa gani? Ko ka ga wata GSS ta karnuka? Eh, ko ga wata poly da aka yi ta dan shanu, ko an yi wata FCE saboda raƙuma?
Tsakaninka da Allah ana samu? Allah bai ɗora musu azahar ko la'asar ko magriba ko isha'i ba, bai wajabta musu yin azumi ba, amma abin da suke suna ambatan Allah, dan da yawa wasu dabbobin masu mutanen hankali. Imamu Qatada ya ce lokacin da Allah ya yi nufi ya halicci ɗan adam, sai ya haɗa mai guda biyu. Kaga mala'ika zallan hankali aka bashi, babu sha'awa. Shi kuma dabba zallan sha'awa aka bata, babu hankali. Shi ko ɗan adam sai Allah ya haɗa mai da hankali da sha'awa. Imamu Qatada ya ce wanda hankalinsa ya fi yawa, ya fi sha'awarsa yawa, mutum ne irin ka Malam Musa, ga iyayenmu a gefe, ga abokanmu, ga tuzurai marasa iyali. Ka san tun da na shigo unguwar na gane Allah ya ma unguwar nan tuzurai mara. Yana na wata sallah a Zaria, sallar magariba, na ce duk yadda aka yi wanda ya mana limancin nan tuzuru ne, saboda malam da ya dirfafa tsakiyar Qur'ani sai da isha'i ta kusa shigowa. Ni kuma na sai biredi ina son je kai mai ɗaki. Sama Musa, kuna da yawa abokai na ana anguwa, amma mun kusa mai bambancin abokan nan saboda na gaji da abota da sai Allah ya haɗa ma mutum hankali da sha'awa. Ya ce wanda Allah ya bashi hankali, hankalinsa ya fi sha'awarsa yawa, sai ga mutum yana aiki da na mala'iku. Yanzu shi mala'ika baya saba ma Allah, amma shi dan adam ba hana shi ya saba ma Allah ba in dai ba kai manzo ba ne kamar Annabi Muhammadu. An keɓance shi daga faɗawa irin abubuwan da mu muke yi dan ba irin mu ba ne a cikin ɗabi'a da halayya. Matsayin da Allah ya bashi ya fi ƙarfin namu, shi abun koyi ne a wajen mu. Shi Allah subhanahu wataala ya aje shi a wani ajin da babu wani mai wani ajin. Duk wani aji da za a kawo kowace irin halitta, to a matsayin da daraja suna bayan manzon Allah ne. To kai ba annabi ba, to kana iya sabawa, amma idan ne kuskure sai in tuna cewa lalle Allah zai kama ni. An jima sai ga dan adam wani ma ya tafi ruku ko ya tafi sujuda, sai ya fashe da kuka saboda yana jin kunya ran da zai tsaya gaban Allah. Yana jin kunya, kamar yadda ma da ya kawo nan hadisin na kissa wannan mutumin na Bukhari wanda ya tara iyalinsa ya ce, ina muku wasiya da idan na mutu ku taimake ni ku ƙona ni, sai na zama toka, ku sheƙe ni idan iska ta taso ku teku, dan babu abin da nake jin tsoro illa ina jin kunya ran da na tsaya gaban Allah, Allah ya tambaye ni, ina jin kunya Allah. Kuma sai ya hukunci akan jahilci. Shi Allah ne fa, ka san ba kamfani ba. Allah ba dangi gare shi ba, balantana ka kai ƙara wajen ɗan uwan Allah, babu shi. Allah ba dangwala mai ƙuri'a ake ba, balantana ya ce yana buƙatar voters card ɗinka ko kuma zai baka cin hanci. Ba farko gare shi ba ƙarshe gare shi ba. Sai ya gaya ma Allah cewa Allah ni kunyar ka nake ji, shi sa su kuma iyalin suka ji tausayinsa, suka cika burin sa da ya musu alƙawari ko kuma ya musu wasiya. Ya mutu suka ƙona shi, suka sheƙe shi. Suna gama Allah ya umarce shi ya ce ka zo bawa na, aka dawo da shi a halittarsa, Allah ya aje shi. Ya ce ya kai wannan gangare, ya kai haka? Ya ce ya Allah, da na san za a yi hakan iya rashin san hankali na, Allah da ba zan yi ba, saboda Allah ba abin nake jin tsoro, nake jin kunya illa in ga na tsaya a gaban ka, saboda ni'imar da kai ba zan iya biyan ka ba. Allah ya ce wannan bawan ya kyautata mun zato, ku wuce da shi gidan aljanna.
Allahu Akbar.
Kai Allah ka ba mu aljanna. Billahi alazim za mu wulaƙanci muka shiga aljanna. Kaga aljanna ba magana sallah. Eh, ba azumi. Ka san tuzure suna jin tsoron sun shi shan wahala. Dan idan watan azumi ya kama, yadda ake fama da kunun nan yanzu ya canza kala. Kai Allah ya aure da ku. Ga bashin data ta yi tsada, ga bashin Indomie, ga alhakin sata butan masallaci. Tuzurai Allah ya aure da ku. Me nake so in nuna mana? Sai Allah ya sa mutum idan yana hankalinsa ya fi sha'awarsa yawa, sai ga shi na ɗabi'a irin ta mala'iku, yana iya saba maka don Allah ya sanya fa alhamaha fujuraha. Ko zuciya kowanne mutum yana akwai fajirci, airport ne, jirgi na sauka yana tashi, na tsiya da na arziki. Ba abin mamaki ba ne an jima ka zo ka ce ya Imam, salamu alaikum Imam, don Allah ban da lafiya ne nake tunanin ko zan samu rancen 1000. Yana iya cewa ai ko na samu 5,000, ga 3,000 ma na baka kyauta.
Kaga za ka daɗe baka manta ba. Wata ran kana iya zuwa maka mai sallama, sai ma ya kalle ka, ya ma irin kallon gurasa ba Kano ɗin nan. Au, ashe Kano nake, da Allah ku yi haƙuri. Ka san mu da yake iyayen gidan Kanawa ne, ba wai tsoron su muke ji. Malam, ko ka taɓa zuwa Zaria? Allahu Akbar. Ka je ce ya je. Allahu Akbar. Ashe tsoho ne kamar ka je tun zamanin Sardauna ne. Ya ce idan sha'awar mutum ta fi hankalinsa yawa, in ji Imamu Qatada, ya ce za ka gan shi mutum ne amma yana rayuwa irin ta dabbobi. Sai ka same shi profesa ne, ya yi digiri ya kai 10, ya karatu a Kano, ya yi a Zaria, ya yi a Bauchi, ya tafi Ingila, ya tafi Amerika, ya tafi wurare, ya tafi wurare daban-daban, ya je ya yi karatu. Amma abin da zai baka al'ajabi ya baka mamaki, da zarar kun zauna kun yi fira da shi, ko kuma ka samu wani famanan sakatare ya kura aiki, ya kai shekara 60 ko 70. Ka san mutum ya shekara 60 ko 70 bai hankali ba, to sai dai a kabari zai hankali. In ka ga mutum ya shekara 60 yana zina, Allah ka tsare. Ko mutum ya shekara 70 yana luwaɗi, Allah ka kare. Ko mutum ya shekara 60 ana rigima da shi, ana zage-zage, wallahi tallahi masifa ta samu. In kai fira da shi duk shekarunsa, wani mai sarauta ne, wani minista ne, wani gwamna ne, wallahi wani shugaban kasa ne, in kuka zauna kuka yi maganar minti 15, za ka gane ba shi da bambanci da kajin da kake kiwo broilers. Wallahi hankalinsu guda. Dan duk tsarin rayuwar shi zai nuna maka babu Allah a ciki, dabara take. Malam, idan rayuwa aka shirya rayuwa babu Allah, babu ina rayuwa take? Kuma a tsarinsa abin da ya ɗauki manzon Allah sallama tatsuniya. Duk wanda zai rayu bai san matsayin Annabi Muhammadu ba a wannan al'umma, billahi lazi da shi da ragon layya duk ɗaya suke. To ai wai ma kada in ce na cira ka ne. A ce dai mutum bai san matsayin Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, to akwai matsala. To sai na ce bari in gina nasiha ta. Ka san ita nasiha tana da sauƙi, tana da daɗi a wurin da ka samu mutane wayayyu. Ba ka da buƙatar ka tsaya za ka yi abubuwa. Dan ina da wani malami ya ce min in zan tafi tafsirin watan azumi a jihar Kebbi wata shekara, ya ce ka kiyaye abubuwa guda huɗu za ka yi nasara. Tun kafin ka bar gida, kada ka sare za ka je neman kuɗi ne, ka sare za ka je neman yardar Allah. Wallahi Malam Jafar, Allah ya masa rahama, ya taɓa gama tafsir a Maiduguri, ba shi da kuɗin man da zai dawo gida. Su masu kuɗin suna jira ya roƙe su ne. Ka san dai tafsiri a wajen Malam Jafar ai ba a zance. Eh, tsakani da Allah. Allah ne mai raba baiwa ya bashi. Ya ce min idan za ka je tafsir, kada ka tafi da wata niyya face sai ka tsarkake niyyar. Ya ce na biyu, ka yi ƙoƙari ka yi darasi, ka yi bincike. Na uku, ka nemi yadda Allah. Na huɗu, idan ka je kada ka rinka ƙirƙiro wani abu sabo don waɗanda suke gaban ka su ce ka yi karatu. Ya ce hatta li'irabi ka yi shi a gida, ka rubuta a takarda, in ka je ka nuna musu wannan magana ta wuce ko za a ci gaba da yin ta. Amma in ka ce za ka ɗauko wata kalma ka irabinta, wani kafin a haife ka ya riga ya wuce wurin, sai ya gane ashe kai dankalin Turawa ne. Ka san ana dafa shi har da ɓawon wani lokaci. Ka san nan ba kwa yin dankali sai dai a kawo muku. A gurasa ko? Duk garin nan ba abin da yake sai gurasa. Ka ga mutum ya yi ɗime mai ya ce daura, amma duk gurasa ka ce mene?
Ba a ba ku gurasa ka tafi da ita.
To ku duba abin da malam ya ambata. Sai mutum gashi a mutum, amma an kai magana da shi dabba ne. A cikin tsarinsa babu Allah, a cikin tsarinsa babu Annabi Muhammadu. To ina amfaninsa? Babu amfaninsa. Shi kuma Allah ya gaya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhi wan nabi."
Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu daidai wannan lokaci aka gabatar da wannan muhadara mai albarka. Malam, Allah ya saka masa da alkhairi, kuma matasa da suka zo, Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah maɗaukakin sarki ka ba mu ikon aiki da abin da muka ci. Musamman abubuwan da aka faɗa Musamman abin da ya shafi matasa, malam ya faɗi wasu abubuwa wanda suke na alkhairai, musamman abin da ya shafi ilimi, kamar yadda ya ja hankali ga matasa kan mutum ya tsinci kansa a cikin waɗanda suke marasa ilimi. Yana da kyau a koyaushe akwai ilimin muka kamar yadda aka sani na zamani da kuma na addini. Kowane ɓangare alkhairi ne. Shi ilimi, abin da aka fara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, kamar yadda aka sani, shine ikra, ma'ana kai karatu. Saboda haka yana da kyau mu dage irin waɗannan majalis da ake karantar da addini, mu dinga zuwa. Zuwa na baya zuwa makaranta, ya dinga zuwa makaranta daga yau ya kuma domin karanta addini da kuma fahimtar addini. Ba a taɓa yin addini ta hanyar jahilci ba tare da ilimi ba. Wannan shine abin da zan faɗa a taƙaice. A wanda suka shirya wannan al'amari, Allah ya saka musu da alkhairi. Mu kuma da muka zo, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Sannan kuma Allah ya ba mu jajircewa, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe baki ɗaya. Malam kuma Allah ya mai da shi gida lafiya. Ni kuma idan Allah ya sake kawo mu wani lokaci na gaba da zai zo na gaba, idan Allah ya kai mu, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi. Yanzu zan waiwaya zuwa ga kwamiti na masallaci wanda su za su mana jawabin godiya kamar yadda.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take. Mun gode.
وظننت أنا أني بذلك خست عنا، فوجدت أني خاسر، فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حال.